5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, kakanin labaran. A Najeriya, yarjejeniya ta rushe tsakanin ƙungiyar direbobin tankokin mai da matatar Dangote. Kungiyar agaji ta Save the Children ta ce yaƙi ya hana kashi 75 na yaran Sudan zuwa makaranta. Kotun koli a Brazil ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Bolsonaro hukuncin ɗaurin shekaru 27 a gidan yari kan kitsa juyin mulki. To, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar direbobin tankokin mai da gas a Najeriya, wato NUPENG, ta zargi mahukuntan matatar man Dangote da karya yarjejeniyar fahimtar junar da suka cimma a shalkwatar hukumar tsaro ta DSS a ranar Talatar ta gabata. Don haka ta umarci mambobinta da suka kasance cikin shirin ko ta kwana na tsunduma yajin aiki. A cikin wata sanarwa da ta samu da sa hannun shugaban ƙungiyar Williams Akporeha da sakatarinta, ta ce kwana guda da cimma waccan yarjejeniya, matatar Dangote ta karyata ta hanyar tilasta wa direbobi cire tambarin ƙungiyar da ke liƙe a jikin motocin su. Idris Abubakar wani ɗan kasuwa ne a matatar ta Dangote, ya mana ƙarin haske kan halin da ake ciki.
Tun jiya dai abin da yake faruwa, shugabannin NUPENG sun ɗauko manya-manyan mota masu dakon mai sun gindaya akan titi hanyar shiga refinery. To ba yanda manyan mota masu dakon mai za su shiga ciki su ɗau mai. A jiyan dai, bisa irin information da muka samu daga gare su na cewa motocin MRS masu ɗaukan mai sun cire wato su na NUPENG, dalilin da yasa suka hana mota shiga ciki kenan. To har yanzu da nake magana da kai, yau Juma'a, haka muka tashi har zuwa yanzu da nake magana da kai ba a shiga ɗaukan mai cikin refinery na Dangote.
Idris Abubakar, ɗan kasuwa a matatar Dangote da ke Najeriya. Hukumar mai zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, ta yi watsi da ƙungiyoyi 157 da suka miƙa mata buƙatar zama jam'iyyun siyasa a ƙasar saboda gaza tsallake matakin farko da hukumar ke bi na tantancewa. Hukumar ta kuma sanar da amincewa da wasu ƙungiyoyi 14 a matsayin jam'iyyun siyasa, har ma ta gayyace su zuwa tantancewa ta gaba. Daidai lokacin da duniya ta gudanar da bikin ranar yaƙi da matsalar kashe kai da aka saba gudanarwa a kowace ranar 10 ga watan da muke ciki na Satumba. A Najeriya, wani batu mai ɗaure kai shine yadda ake ganin yawaitar kashe kai a yankin arewacin ƙasar, yankin da wannan matsala ke matsayin baƙuwa. Wasu alƙalima sun nuna cewa mutane fiye da 15,000 ke kashe kansu kowace shekara, wanda ke nufin mutum bakwai cikin 100,000 na kashe kansu a Najeriya, lamarin da wasu ke alakantawa da halin da ake ciki na matsi ko tsadar rayuwa. Ko da yake masana halayyar dan adam irin su Dr. Haruna Yakubu na asibitin Malam Aminu Kano da ke Najeriya na ganin cewa.
Tabbas akwai larurorin ƙwaƙwalwa da dama da suke sa mutum ya aikata abu ba tare da ya sani ba, saboda hankalin ya riga ya gushe. Sannan kuma akwai larurorin ƙwaƙwalwa kuma da hakan baya faruwa, da ba sa sa hakan ya faru. Larurorin ƙwaƙwalwa da suke iya sa mutum ya aikata abu ba tare da ya sani ba, har da ya ma kai ga ya illata kanshi ko ya kashe kanshi, suna da dama. Na farko, akwai larura da a cikin kwakwalwan ne ma, ba wai ma larura irin wanda mutane suke tunanin psychiatry ko wani abu ba. Akwai larurori da ba ma a kwakwalwan suke ba, larura ne ta jiki da saboda tsananin larura zai iya haurawa ƙwaƙwalwa. Hatta wannan hawan jini ko ciwon sigan nan ko wani zazzaɓi zai iya haurawa ƙwaƙwalwa har mutum ya rikice, har ya kai ga mutum ya illata kanshi. Sannan kuma akwai larurorin ƙwaƙwalwa da direct larurori ne na kwakwalwan, na yadda ƙwaƙwalwa take sarrafa sinadarai ko take fahimtar abubuwa. In Allah ya jarabi mutum da irin wannan larurori, sai mutum ya samu irin wannan matsala.
Dr. Haruna Yakubu na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. A jamhuriyar Nijar, hukumar sa ido a harkokin sadarwa ta kira ga masu kafa na'urorin samar da intanet a cikin ƙasa, musamman har a unguwanni, da su bi dokoki da ƙa'idojin da hukumar ta shimfiɗa, domin hukumar ta yi hakan ne domin tantancewa, musamman a wannan lokaci da ƙasar ta Nijar ke fuskantar matsalolin tsaro. Ga ƙarin bayanin da Malam Badaru Abubakar, ɗaya daga cikin manyan jami'an hukumar ta ASAP, ya yi wa manema labarai.
An samu watanni mutane, surtout matasa, suna buɗe Hanyoyi bisa kan na'urori da ake ce ma wifi zone. To wannan wifi zone ɗin ya kawo kamar cikas da yawa. Menene cikas da yawa? Ba kamar cikin doka ba ne ba mutane suke zuwa suna buɗe. Waɗannan wifi zone ɗin akwai ƙa'idodi da doka ta sa. Kuma buɗe wifi zone ɗin nan hanya biyu ce. Akwai wanda cyber cafe ne zai yi cikin ɗakin shi, ya sa na'urorin shi, mutane su shigo su zo su yi connecte su tafi. Wannan bai taka ma hakkin kowa ba. Akwai waɗanda kuma in suka yi wifi zone ɗoka ne suke su ba da tikiti. To wannan shine muka ce musu su zo nan ARCEP, akwai kundi da ya kamata su buɗe, musamman wa da wa suke yi, kuma me ya kamata su yi saboda su gyara zamansu bisa kan kasuwanci da suke yi.
Jami'in hukumar ASAP a Nijar, Malam Badari Abubakar. Cibiyar Timbuktu da ke bincike kan lamarin yau da kullum ta fitar da rahoton da ke bayyana yadda mayaƙan JNIM a Mali suka fitar da sabon salon durƙusar tattalin arziki saɓanin kai hare-hare. Ko da yake gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta musanta batun da ke cewa mayaƙan sun fara rufe wasu hanyoyi tare da hana zirga-zirga a wasu yankuna, amma ta ce ta ƙara ƙarfafa ayyukanta domin kare tituna da kuma al'umma. Yanki na baya-bayan nan da ƙawanyar 'yan ta'addan ta fara yi wa illa shine Kayes mai iyaka da Senegal, wanda ya yi fice wajen arzikin zinare da kuma ayyukan tonansa. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Chadi ta bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta fara janye jami'an diplomasiyyar ta guda 29 daga ofisoshin jakadancinta na ƙasashen ƙetare, wanda suka hada da ƙasashen Cote d'Ivoire da Gabon da kuma Isra'ila, tare da rufe ofishinta na birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
Ma'aikatar harkokin wajen ta Chadi ta bayyana cewa ta fara gudanar da wannan tsari ne cikin shirinta na samar da gagarumar sauyi a ɓangaren diflomasiyyar ƙasar, wadda ya faro tun daga watan Maris na wannan shekara da muke ciki. A ƙasar ta Chadi dai an ɗauki matakai da dama wajen ganin harkokin diflomasiyyar ƙasar ya inganta domin samun kyakkyawar alaƙa a tsakanin ƙasar da ƙasashen ƙetare da take alaƙa da su. Sai dai wani masanin harkokin bincike a ƙasar ya ƙalubalanci wannan matakin da ya ƙunshi rufe wani ofishi na jakadancin ƙasar, wadda ya ce hakan zai iya tasiri ga harkokin tsaron ƙasar, wadda bai kamata a ce hakan ta faru ba. A yayin da ministan harkokin wajen Chadin Abdullahi Sabar Fadil ya bayyana cewa wannan matakin ya zama wajibi ne saboda samar da miƙaƙƙiyar hanyar diflomasiyya ta zamani da za ta haifar da ɗa mai ido a tsakaninta da sauran sassan duniya, wadda suka hada da ci gaban ɓangaren ilimi da fasahohi da bunƙasa tattalin arziki da kuma lamuran tsaro.
Kawuna sun rabu tsakanin 'yan adawa kan zaɓen ɗan takarar da aka goya wa baya ba tare da hamayya ba a Kamaru, a wani ne da zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Oktoba mai kamawa ke ƙara karatuwa, yayin da wata ƙungiyar ƙwararru da ake kira Duwala ta sanya gobe Asabar a matsayin ranar da za ta sanar da ɗan takarar take goya wa baya. An jiyo da wasu jigajigai daga jam'iyyun siyasar suka nuna ƙin amincewarsu. To labarin na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wani rahoton ƙungiyar agaji ta Save the Children ya nuna cewa yaƙin da ke gudana a Sudan ya raba kashi 75 na ɗalibai daga zuwa makaranta, wanda ke sama ɗaya daga cikin koma baya a fannin ilimi mafi girma a duniya. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin rahoton da ta fitar ranar Alhamis, ƙungiyar Save the Children ta ce sama da kashi 3 bisa 4 na yaran da suka cika shekarun zuwa makaranta a Sudan ɗin ne suka gaza shiga azuzuwa saboda yaƙi da ake gwabzawa tsakanin dakarun RSF da kuma sojojin gwamnati. Ƙungiyar mai cibiya a Burtaniya ta ce wannan adadi ya ƙunshi kimanin ɗalibai miliyan 13 cikin 17 da lamarin ya shafa tun daga shekarar 2023 lokacin da rikicin ya ɓarke. Rahoton ya ce cikin waɗanda lamarin ya shafa akwai kimanin yara miliyan 7 da tuni aka yi musu rajista a makarantu, amma damar ta subuce musu sakamakon yadda yaƙin ya shafi harkokin karatunsu ko kuma sun yi gudun hijira, sai kuma wasu miliyan 6 da dama ba a yi wa rajista ba. Daraktan ƙungiyar Save the Children a Sudan, Mohammed Adiladif, ya ce ƙasar za ta fuskanci makeken gibi a fannin ilimi muddin aka gaza kawo ƙarshen wannan yaƙi cikin sauri.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce abu ne mai matuƙar wuya iya magance cutar Ebola da ta ɓarke a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo idan har ba ɗauki matakan da suka dace ba nan da makonni 2. A makon da ya gabata ne ma'aikatar lafiya ta sanar da barkewar cutar Ebola a Congo karan farko bayan shekaru 3, kwaro kuma na 16 kenan da ake samun ɓullar ta a ƙasar, kuma karo na farko da ta ɓulla a lardin Kasai tun shekarar 2008. Tuni aka tabbatar da cewa mutane 20 sun kamu da cutar, yayin da 16 suka rasa rayukansu, wasu ƙarin 32 kuma ake tsammanin cutar ta harbe su. A Sudan ta Kudu, ma'aikatar shari'a na tuhumar Riek Machar da laifin kisan kai, ta'addanci da cin amanar ƙasa, kuma ci gaba da tsare tsohon mataimakin shugaban ƙasar wato Masha ya ƙara haifar da fargaba na sake komawa cikin yaƙin basasa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kotun kolin Brazil ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro hukuncin ɗaurin shekaru 27 a gidan yari sakamakon kama shi da hannu a ƙulla juyin mulkin ƙasar da bai yi nasara ba. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Bayanai sun nuna cewa watakila tsohon shugaban ya ƙare rayuwarsa a gidan yari. Hudu daga cikin alƙalan kotun guda biyar ne suka haɗa kai wajen amincewa da wannan hukunci bayan da dukkanin hujjoji suka tabbatar da cewa shugaban ne ya jagoranci yunkurin kifar da gwamnatin shugaba mai ci Luiz Inacio Lula da Silva a shekarar 2022. Kotun ta ce juyin mulkin ya yi rashin nasara ne bayan da wasu daga cikin ƙananan sojojin da aka haɗa kai da su suka sauya shawara gab da lokacin ƙaddamar da mummunan ƙudurin. Tuni dai tawagar lauyoyin Bolsonaro suka kwatanta hukuncin a matsayin wanda ya yi tsauri matuƙa, kuma ba shakka za su ɗaukaka ƙara har zuwa kotun duniya. Baya ga tawagar lauyoyin nasa, fadar shugaban Amurka Donald Trump ta bakin sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio ta ce wannan hukunci cike yake da kwatun gwilar siyasa, don kuwa duk hujjojin da aka gabatar wajen kama tsohon da laifi ba gamsassu ba ne.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce sun samu nasarar kame mutumin da ake zargi da harbe fitaccen dan gwagwarmaya kuma na hannun daman Trump Charlie Kirk, kuma yanzu haka yana hannun jami'an tsaro. Dama dai masu bincike Amurka sun fitar da hoto da kuma bidiyon mutumin da ake zargi da kisan Kirk da aka bindige har lahira lokacin da yake tsaka da jawabi a ranar Larabar da ta gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana takaicinta biyu bayan harin da Isra'ila ta kai Qatar, amma bata kalubalanci Isra'ilar ba. Harin da ya sanadiyar mutuwar akalla mutane shida. To domin jin koya masana ke kallon wannan matsayi na Majalisar Ɗinkin Duniya, muka tuntuɓi Mamman Bashir Kasim, mai sharhi kan al'amuran ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ga abin da yake cewa.
Mu ba abin mamaki ba ne a gare mu, domin ita Isra'ila ta kasance gatar Amurka da wasu daga cikin ƙasashen yammaci, saboda abu kadiba abubuwan da suke faruwa a Gaza da irin yara ƙanana da mata da tsofaffi da suke kashewa da irin gidaje da suke murƙushewa a kowane lokaci. Har yanzu babu ko Majalisar Ɗinkin Duniya ko wata ƙasa da ta nuna musu yatsa, sai dai ƙasashen da ba za a rasa ba wanda suke ɗan gunguni. Kenan wannan mu muna ganin ba abin mamaki ba ne. Su ƙasashen, musamman ƙasashen Laraba, ni ina ga lokaci yayi na su haɗa kansu, su manta bambance-bambancen da ke tsakaninsu domin tunkaran abubuwan da ke zauwa nan gaba.
Mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya Mamman Bashir. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta aiki wa mataimakin jakadan Isra'ila a ƙasar sammaci game da harin ƙasar ta Yahudu kan shugabannin ƙungiyar Hamas a Qatar. Daular Larabawa ta kuma yi Allah wadai da kalaman Benjamin Netanyahu bayan harin, wanda hakan ke alamta samun baraka tsakanin ƙasashen biyu da ke da alaƙar kusa ta tattalin arziki da tsaro. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta faɗa wa jakadan Isra'ilar Ohad Hosandi cewa ba za ta lamunci irin ayyukan da ƙasar su ke ci gaba da aiwatarwa ba, kuma lokaci yayi da za a daina zuba musu ido. Sojojin Nepal sun ce sun samu nasarar sake kame kusan fursunoni 200 da suka tsere daga gidajen yari lokacin mummunar zanga-zangar da matasa suka gudanar a ƙasar, wanda ya tilastawa Firayim Ministan ƙasar yin murabus. Akalla fursunoni 13,500 ne suka tsere daga gidajen yari a faɗin ƙasar yayin zanga-zangar ta rikide zuwa tarzoma irinta da ba a taba gani ba Cikin gwamman shekaru, tare da barin jami'an tsaro ƙoƙarin sake dawo da ikonsu tare da tabbatar da doka da oda. Masu zanga-zanga sun banka majalisar dokoki da ofisoshin shugaban ƙasa da na sauran ma'aikatu da hukumomi wuta, yayin da akalla mutane 19 daga cikinsu suka rasa rayukansu. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 221 da Ukraine ta harba a yau Juma'a, guda daga cikin mafi munin hari da ta kai tun bayan fara rikicin su a shekarar 2022. Karfe 5 da mintuna 15. Taken labarin wasanni kenan, ga kuma Captain Abdullahi Isa ya shigo.
In ce 'yar gwangwazo ko 'yar gidan gwangwazo. Hawa san da ƙoƙari. A bar mu soma da Ingila ko duk da ke muna Faransa.
Haka.
A ɗazun nan ne dai Mikel Arteta ya sanar da cewa ɗan wasan baya William Saliba, wanda aka tilasta wa barin tawagar Faransa a watan Satumba, ya halarci hatisayi tare da ƙungiyarsa ta Arsenal a yau Juma'a. Kuma ya cancanci buga wasan league na da za a yi a gobe Asabar tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da Nottingham Forest. William ya yi atisayi a yau, dole ne kuma mu yanke shawara ko zai taka leda ko kuma.
Ai kai ma ga kanan kamar kayi atisayen kana shirin buga ƙwallon.
Kin san wani buga ƙwallo fa. Amma wani labari ne, bari mu ci gaba da wannan labari tukuna. A wasannin da za a yi a Ingila din, a Hawa, a gurguje saboda masu sauraron, idan aka yi magana gasar Premier da dama suna mai da hankali a kai, saboda kuma dole ne mu sanar da su a wainar da ake tuyawa. A gobe akwai wasa tsakanin Crystal Palace da Sunderland, yayin da Everton za ta kece da Aston Villa. Fulham, ƙungiyar da Karibullah ke goya baya, za ta taka leda da Leeds, yayin da Newcastle za ta fafata da Wolverhampton. Sai wasa tsakanin West Ham da Tottenham. Kada mu manta da cewa Brentford za ta kece da Chelsea.
Ka ce dai gobe dai akwai ɓarje gumi.
Haka. A teburin kuma na gasar Premier na ƙasar ta Ingila, duk da cewa a Liverpool ke mataki na farko da maki 9, akwai Chelsea da ke biye mata a mataki na biyu, sai Arsenal, daga Arsenal sai Tottenham da ke a mataki na huɗu, yayin da Everton ke a mataki na biyar. A Hawa, ba za mu karkarewa ba tare da mun leƙa ƙasar da muke, Faransa, saboda duk da batun Premier ba za a kira Hassan ba a kira Hussaini ba.
Haka.
A ɓangaren gasar ta League na ga kina dariya, wace ƙungiya ke goya baya?
A'a, ni dai ba ruwana.
To a Faransa, wasannin da za a iya, Hawa, akwai wasa da za a yi a Faransa ko zuwa ma an jima yanzu na danki magana, watakila ma ana yi tsakanin Marseille da Lorient. Kin san da cewa Marseille ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da suka yi fice a Faransa, ta ma kafa tarihi. Marseille na nan na taka leda ko take fafata yanzu haka da ƙungiyar ta Lorient. A ɗaya gefen kuma akwai labari da ya shafi Xabi Alonso, wanda ya gargaɗi 'yan wasansa na Real Madrid a yau Juma'a cewa kawai zai zaɓi jerin 'yan wasansa bisa cancanta ba tare da nuna son rai ko kuma nuna cewa wane ya fi wane ba. A kasancewa haka, kocin ɗan ƙasar Spain ya riga ya nuna haka ne a cikin makonni na bayan nan cewa zaɓi ya cancanci daga cikin 'yan wasa, saboda ana zarginsa da cewa yana nuna son rai, wanda haka ke kawo koma baya a ɓangaren da ya shafi ci gaban ƙungiyar ta Real Madrid.
To muna godiya, Abdullahi Isa.
Lokaci ya halinsa?
Haka.
To.
To yanzu kuma sai sharhin jaridu, ga Kabiru Yusuf ya shigo da tilin jaridu. Daga ina za mu fara?
To Hawwa'u, ko kuma ce mai jidda, barka da ƙoƙari. Abdullahi Isa, an gaishe ka. To zan fara da jaridar Daily Trust, wadda ita ma wadda ake bugawa a Najeriya. Ita jaridar cewa ta yi, wato ta rawaito cewa tsohon shugaban ƙasar, wato Dr. Goodluck Jonathan da Peter Obi Yawa, sun gana.
sun gana.
Kin san baki manta ba, Peter Obi ya tsaya takara a shekara ta 2023.
Haka.
Amma bai samu nasara ba. To sun yi taro ne tsakaninsa da shi Jonathan da suka gana a wani mataki na yadda za su tunkari zaɓen shekara ta 2027.
Sosai kuwa, ai ka san a iya kiran ganawar mata sirri, kasancewar har yanzu ba su fitar da bayanai kan abubuwan da suka tattauna ba.
Gaskiya ne. To kisan kuma dukkanin 'yan siyasa sun fito ne daga kudancin Najeriya, amma ana raɗe irin cewa dama ajandar wannan taron nasu shine da za su kalubalanci shugaban ƙasa mai ci, wato Bola Ahmed Tinubu, A zaɓen shekara ta 2027.
Kasan a iya cewa a ci gaba da wannan shirye-shirye na zaɓe, shi Peter Obi din shine a ya fitar da sanarwa cewar sun gana da Goodluck, har ma ya kira Goodluck din a matsayin wato babban yayansa kuma wato wani babba a ƙasa.
Haka. To a daidai lokacin da ake gana wannan ganawar da ake, har yanzu dai shi Peter Obi yana nan a jam'iyyarsa ta Labour Party ba, haka nan kuma yana ya kulla kawance da jam'iyyar ADC. To yanzu dai a gurguje bari mu koma kuma jaridar The Guardian, ita ma a Najeriya ake buga ta. Ita jaridar ta rawaito cewa matsalar yin bayan gida a bainar jama'a na cigaba da ta'azzara, abin da ke kawo babbar barazana ga manufar tsaftar muhalli ta shekara ta 2030. Kin ji fa?
Sosai kuwa.
To wannan yasa ake kallon hasken alkawarin da gwamnatin ƙasar ta yi na kawo ƙarshen baya a fili da nan da shekara ta 2025 ka iya disashewa, yayin da kuma 'yan ƙasar da ake cewa miliyan 48 suna yin bahaya a bayan jama'a a fili kenan. Sannan abin da ke jawo cutar kwalara, amai da gudawa, wadda aka ce tana kashe kusan yara 100,000 a duk shekara.
To ai ka san ita wannan ɗabi'a da mutane ke yi tana da janyo gagarumin matsala, kaga ga muhalli ga kuma ɓangaren lafiya.
To wannan magana da kika yi zan ce ta zo daidai da abin da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce mafi yawan mutane a yankunan karkara, mafi yawan gidaje ba su da ba haya. To yanzu mu leƙa ƙasar Amurka, inda jaridar Washington Post ta Amurka, ko da ke mun ma faɗi a cikin labaran namu, amma ta rawaito cewa bayan shafe sa'o'i kusan 24, yanzu haka jami'an tsaro sun cake matashin na ɗan bindigan nan wanda ya bindige wani makusanci na Donald Trump ba.
Charlie Kirk.
Yawwa. To shi kuma matashin sun bayyana sunansa da cewa sunan shi Tyler Robinson. Kin san lokacin da wani abin ya faru, shi dama shugaba Donald Trump na Amurka ya lashe takobin cewa duk yadda za a je a dawo sai ya ga an kamo wani matashin kuma an gurfanar da shi a gaban shari'a.
Haka.
To yanzu a ce dai an samu nasara kenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To gaishe ki, Hawwa'u.
To a yayin da damunar bana ke shiga wata gaba ta ta'azzarar mamakon ruwan sama, al'ummomi da dama na zaman zulumi ganin yadda duk shekara sai sun gamu da wannan iftila'i. A game da barazana da kuma buƙatar ɗaukar matakin kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya duba mana halin da ake ciki a jihohin Kogi da Nija, inda aka samu asarar rayukan mutane sama da 100 a wannan shekara, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Jihohin Neja da Kogi na daga cikin jihohin Najeriya da ake samun faruwar ambaliya kusan duk shekara. A bana hukumomi sun tashi tsaye wurin ganin cewa ambaliyar da ake hasashe bata yi tasiri ba. Kamar a jihar Kogi, an samu haɗin kan masu ruwa da tsaki wurin buɗe wata cibiyar tattara bayanai tare da shirin kota kwana don fuskantar barazanar da ke tunkarar jihar. Muktar Atima shine shugaban hukumar ba da agajin gaggawa na jihar.
We've opened emergency operations center.
Ya ce mun buɗe wannan cibiya ne domin tattara bayanai kan wannan ambaliya, saboda daga ƙarshe ya taimaka mana wurin rage hasarar rayuka da dukiya da za a samu. Abin farin ciki ne yadda irin haka ya taimaka mana a bara, babu koren mutum ɗaya da aka rasa a jihar Kogi, duk da cewa sama da mutum miliyan 1 ne iftila'in ya shafa.
Over a million people were affected.
Su ma mazauna garuruwa da unguwanni da ambaliyar za ta iya shafa zuwa yanzu sun bayyana cewa sun zauna cikin shiri. Sunday Matthew mazaunin ɗaya daga cikin wuraren ne a Lokoja.
Muna zaune on alert ne fa. Ruwa din bai zo ko ba, but ina zuwa kadan kadan and government bai ba mu guri ba. It will not be easy haka. So muna alert ne. So muna roƙon Allah kare zuwa fa.
A Neja ma, kwamishinar yaɗa labaran jihar Honorable Binta Mamman ta bayyana irin matakan da suka fara ɗauka a yanzu haka don ganin cewa iftila'in ya zo da sauƙi.
Gaskiya a taƙaice dai ba mu zauna ba, ana ta wannan awareness ɗin. Na farko mu wayar da kai ma jama'a, particularly areas ɗin da aka yi mentioning, game ga su bar inda suke ɗan ƙanƙanin lokaci ne, maybe kafin ruwan ya ɗauke, a je a ɗan settling a wani wuri. Gwamnati na nata ƙoƙari, al'umma su ma su yi nasu ƙoƙarin.
Su ma mazauna garuruwan da aka saba fuskantar ambaliya kamar a ƙaramar hukumar Mokwa, Umar Muhammad Tayi, ga abin da ya bayyana.
Yadda dai ake yi yanzu, tunda ya zama kowane shekara yake zuwa, dakunan da ya rushe ba a sake gina su. Wasu ma suna fito tudu ne, kaman gari cikin gari haka, su je su gina. In lokacin ruwa ya zo sai su kwashe iyalin su.
Su kai wajen kamar wata 2, wata 3 haka. Wata an ruwa ja ba sai su dawo gari.
To ko matakan da jihohin ke ɗauka za su taimaka wurin rage tasirin wannan ambaliya idan ta zo? Farfesa Haruna Adamu masanin muhalli ne daga Jami'ar ATBU Bauchi.
Zai tasiri na shirya zukatan mutane cewan ga wani abu wanda ya zama na cewan ana hasashen zai faru. Ok, to me za mu iya yi ɓangaren mu? Ba wai zai hana faruwan abun ba ne, amma wallahi babu abin da ya wuce hanyoyin ruwan nan ya zama na cewan a buɗa su, tunda ba wani abu ne yake sa flood nan ba, wallahi toshewan hanyoyin ruwan nan ne da kuma kasawansu.
Kimanin jihohi 19 da ƙananan hukumomi 76 ne a wani hasashen yanayi na baya-bayan nan ya nuna za su fuskanci ambaliya. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Ghana ta sanar da karɓar baƙi 'yan Afirka ta Yamma waɗanda aka ta su daga Amurka ƙarƙashin shirin shugaba Donald Trump na korar baƙin haure, kuma akasarinsu 'yan Najeriya ne. To sai dai ya zuwa wannan lokaci babu wata sanarwa ko bayani daga gwamnatin Najeriya akan wannan lamari. Dr. Ya'uddin Maitama, masanin hulɗar ƙasa da ƙasa da diflomasiyya, ya shaidawa Michael Kuduson cewa shirin da Najeriya ta yi bai dace ba a diflomasiyance. Ga yadda zantawar su ta gudana.
Wani abu ne dai da dangantaka ta ƙasa da ƙasa da kuma manufofi na kowace ƙasa na alaƙa da ƙasashen duniya yake nuna wani gibi ga harkar manufa ta ƙasa, musamman kamar Najeriya, Afirka. Na farko, za mu yi tunanin cewa a dangantaka da alaƙa na ƙasa da ƙasa ya kamata a ce Najeriya ta hanyar diflomasiya ta ɗauki wani mataki na sasantawa da ƙasar Amurka ma ba tare da wani ya sani ba kada ya tabbata.
Na'am.
Ɗaya kenan. A kuma lokacin da ya tabbata dole sai hakan ta kasance. To ya kamata a ce an ga tasirin gwamnati, tasirin ma'aikatar ƙasashen waje, musamman wurin kare martaba da ƙimar al'ummar Najeriya. To yayin da aka ce za a dawo da wani ɗan ƙasa saboda wata manufa ta wata ƙasa, to ya kamata a ce an ga gwamnati ta tashi tsaye haikan wurin ganin cewa a wannan abin turka-turkar da ta taso za ta sa a da 'yan ƙasa, an ga gwamnati ta ɗauki matakai na hana kasancewar haka ya faru, in kuma zai faru ya faru da mutunci da kima.
Na'am.
Na.
Ta yaya hakan zai shafi kimar Najeriya?
To, shi dai yana nuna irin shugabancin da Najeriya take da shi.
Na'am.
Da kuma tsayawar shugabancin tsayin daka wurin kare muradun al'ummar ƙasar ta Najeriya.
Na'am. Na'am.
Yana nuna wane irin shugabanci ake da shi, sannan kuma yaya shugabancin ya damu da rayuwar al'ummar ƙasar da mutuncinsu da ƙimarsu a duniya baki ɗaya.
Mm. Mm.
A duniya baki ɗaya. To wannan zai nuna wane irin shugabanci ake da shi da shauransu.
To amma hangata wadda ya lakanci harkar diplomasiya, ta yaya ya kamata Najeriya ta mayar da martani a irin wannan yanayi don kare mutuncin 'yan ƙasar ta ƙasashen waje?
To, shi a diflomasiyance abin da ake fara yi tukuna irin wannan abin da ya faru, ya kamata a ce Najeriya ta nuna kokenta na rashin amincewa da wannan mataki.
Na'am. Na'am.
Mafi akasari akwai inda ake kiran ambasada na ƙasar Amurka Najeriya, ya kamata a ce an gani ta kira ta nuna rashin goyon bayanta ko rashin amincewarta ko ɓacin ranta.
Na'am. Na'am.
Ya danganta da kalaman da gwamnati za ta ɗauka da girmansu da kuma tasirin yadda ta ɗauki abin da yadda ta yi martani zai nuna tasiri.
Na'am. To gashi yanzu Najeriya bata ɗau ko ɗaya daga cikin waɗannan mataki da ka zayyana ba. To wani saƙo wannan ke aiki wa 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje?
Kowa ya san tasiri da ƙarfin faɗa a je a duniya na Amurka. Ta yiwu Najeriya ba so take ta yi ɗan wani mataki na fito na fito da Amurka ba, amma wannan kuma yana da mummunan tasiri ga 'yan Najeriya da suke a duniya a ko'ina.
Na'am. Na'am.
Ma'ana ƙasar da hukumominta Ba ta ɗauki 'yan ƙasar da darajar da za a ɗauki kowane irin mataki domin kare muradinsu da kimarsu ko ina a duniya ba. So wannan yana daɗa nuna kawai ba wani abu ba ne ma duk ɗan Najeriya duk abin da aka yi ma ba wani abu ne zai iya faruwa ba, ba abin da zai iya faruwa.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Dr. Yawo.
Na gode ƙwarai.
Tattaunawar Michael Kuduson da Dr. Riyauddin Mai Tamada kam ka zo ƙarshen zagayen farko na labaran, amma tun da fari kun ji cewa a Najeriya yarjejeniya ta rushe tsakanin ƙungiyar direbobin tankokin mai da matatar Dangote. Kana kun ji da kotun koli a Brazil ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar, wato shugaban ƙasa Bolsonaro, hukuncin ɗaurin shekaru 27 a gidan yari. To bari mu shakata.